Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 23. Sun jima a ciki sannan suka fito. Bro, sai mun zo kawo amarya, amma a bi mana ita a hankali don mun ga alama baka da maraba da gauro, cewar Sadiya. Magana ce ta dira a kunnen Badariya kamar walƙiya, sai ga ta a gabansu cikin tsantsar masifa ta ce, kin neme sa ne ya yi miki ɓarin jiki da zaki ce ya yi miki kama da gauro? Ba tare da wani abu ba Sadiya ta matso gabanta. Kalle ni nan ki gani, kin ga na miki kama da mace da zan nemi wannan ƙaramin ƙwaron? Ai kina gani na kin san sai manya, wannan kuwa sai matasa irin Fahima, domin ko ke kin masa tsufa. Malama, matsa min a nan na wuce kan na sa ƙannena su lakaɗa miki duka, don bana jurar raini bare ki samu ciwo. Tana gama faɗar haka ta wuce, su Anty Ruƙayya har da ƙannen Badariya suna ta dariya. Musaddiq da tunda aka fara yaɓa maganar ya koma ɗaki don ya ji abin da ya fi ƙarfinsa. Yau ya ga uwar umminsa a baƙar magana. Sai da ji suna fita sannan ya fito ya wuce. Badariya da ta zama kamar gunki. Suna fitowa waje ta kalle shi. Amma bro, wannan ba mace bace. Ka san wace ce mace kuwa? Ka bari sai mun zauna, amma wannan ka cire ta a layin mata, ka sa ta a layin haɗuwar ƙaddara kawai. Murmushi yayi don shi fa baya iya tuna abin da ta yi a baya, kawai dai yana kallon mutane ne in suna magana a kanta. Dafa shi Zulaiha ta yi, ka koma ka karɓi hukuncin taɓa mace da kai. Ranƙwashinta ya yi da kenan kawai ya ji bakinsa ya faɗa. Anty Ruƙayya ce ta yi saurin kallon shi, ina ma yana ramawa in ta mishi, to ba zai iya ba don an maƙale tunaninsa a wani wajen. Motocin suka shiga suna sai ka shigo. Ruƙayya, mu ƙarasa gidan malam. Hannu ya ɗaga musu har suka gama shiga suka yi gaba. A ƙofar gidan malam motocin suka tsaya daidai Malam Musa na fitowa daga gida. Gwalalo ido yayi kamar zai ci babu. Su waye waɗannan kuma? Wai a ina ƙaninsa ke samo manyan mutane haka? Shi yana zaune bayan kaf karatu iri ɗaya suka yi. Yake tambayar kansa. Anty Ruƙayya da ta fito daga cikin motar ya zuba wa ido. Salati ya buga kamar ya ga an yi abin asha. Yanzu ya ƙara tabbatarwa da kansa ƙaninsa ba shi da gaskiya kuma ya san me zai yi. Yana gani suka shige gidan malam, sai direbobin da suka buɗe but suka fara jido kayan ƙwalaman suna shigo da shi. Lemo ne na kwali katan-katan da madarar kwali su ma da yawa, sai abinci iri-iri. Zaro ido Malam Musa ya kamar zai kifa ya koma cikin gida don ba zai iya kalla ba. Umma na jin sallaman su suka fito gidan suka shiga kallo ko ina kamar a zuba abinci a ƙasa saboda yadda yake fes. Falo Umma ta ce su shiga, amma suka ce a musu shimfiɗa a wajen. Ƙatuwar tabarma Umma ta sa musu, nan malam ne ya ga ana ta shigowa da kaya. Duban sa yayi, ku dai ba kwa gajiya da hidima Sadiya? Murmushi ta yi, haba baba, ai tunda ka ɗauke mu 'ya'ya to baka ga komai ba. Mu dai ai ta mana addu'a. To Allah ya muku albarka ya tsare ku da sharrin mutum da aljan. Da amin duk suka amsa. Muntari ne ya fito waje ga mutanen na ta jidar kaya, sai shi ma ya je ya taya su. Allah sarki, yaro kenan. Da ya shigo ɗauke da buhun shinkafa sai ya kasa ƙarasowa, ya tsaya daga bakin ƙofa yana sallama. Umma ce ta lura da shi ta ce, Muntari, shigo mana. Shigowa ya kansa ya sunkuyar alamar kunya. Dariya malam yayi, daina jin kunya Muntari, kai fa ɗa ne a nan gidan, duk sanda kake son shigowa kawai ka shigo, ai fata na dama ku gane ni waye ku zo inda nake. Sunkuwa yayi har ƙasa, don Allah baba malam kai haƙuri, mun fara gane gaskiya. Tashi Muntari, tashi Muntari, Allah ya ganar da ku dukanku. Amin ya ce ya fito suka gama shiga da kayan ciki. Zai fito Safiya ta kira shi. Dawowa ya sunkuya ya ce, gani, a ina zaka siyo min awara? Kwashewa aka yi da dariya har shi. Ai ga ta can mamanmu tana soyawa ma. Miƙewa tai, mu je to ka raka ni. Dariya aka yi ta mata, bata kula ba ta ce, Umma zan iya ci ko? Tana dariya ta ce, sosai ma, mamarsa tana da tsafta, ai matar yayan malam ce. Kai ta gyaɗa suka fito tare. Da sallama a bakinta suka shiga gidan. Rabi na tuya ta juyo jin baƙuwar murya. Sama da ƙasa ta kalli wadda ke bayan ɗanta.
Ba tare da ta lura ba suka ƙaraso, sai da ji tana mata ina wuni. Da sauri ta amsa. Safiya ta ce, a ban awara ta 2,000. Kallon ta Rabi ta yi. Ai ƴar nan duka awarar ma ba zai ta kai 2,000n ba. Da mamaki Safiya ta ce, wannan abun haka mai yawa? Kalli fa bokitin. To ƴar nan abun goma goma ai sai a hankali. Kai tsaye Safiya ta ce, to wallahi ki daina siyarwa, na san fa ya ake yin wannan tacewar ma ai ita kaɗai wahala ce, bare sauran aikin. Da sauri Mari da ke shigowa maganar ta kai kunnenta ta cafke. Ai wannan sana'ar ta fi shekara 10 tana yi. Kallon tausayi ta mata ba tare da ta kalli wadda ta yi maganar ba. Allah sarki, Allah ki nemi sana'a. Ke da ɗan nan zan ba ku jari. Bata gama faɗa ba Mari ta duro gabanta. Wa za ki ba jari? Ai gara ki ba mai gidan akan ki bata. Kalle shi can fa kamar mai yawon bara. Kallon sama da ƙasa ta wa Malam Musa. Take ta ji wata muguwar tsanarsa ta ɗarsar mata a zuciya. Ɗauke kanta tayi ta dubi Mari. Kin ga malama, matsa a gabana, da ke nake magana ko ita? Jiki sanyaye ta matsa. Da harara ta raka ta tana kallon Rabi wadda har ta fara hawaye. Ki daina kuka, baki san Allah ya halicci mai shi ba dan kawai ya taimaki mara shi. Ni nan ƙanwar Musaddiq ce na gidan malam. Gaba ɗaya Mari da malam da dukkan wanda ke gidan sai da ya miƙe. Karya kike maƙira. A ina kika zama ƙanwar tashi bayan ubansa ya jima da ɓata a duniya? Malam Musa ya faɗa kamar mai fita a hayyacinsa. Zaro ido kowa ya cikin hanzari Mari ta tare zancen ta hanyar juya maganar. Yana nufin baban nasa ya jima da ɓacewa, ba a san inda ya koma ba. Gyaɗa kai Safiya ta yi, amma hankalinta ya tashi dan da hankalinta. Ai kuma ta gane inda maganar tasa ta dosa ganin yadda ya saki maganar kai tsaye. Bata ƙara bi ta kansu ba, ta yi maganar gaskiya da gaskiya da Rabi. Suna cikin maganar 'yar Rabi Hauwa ta shigo. Ganin mace 'yar gayu a gidansu kuma tare da uwarta, sai ta sunkuya har ƙasa tana gaishe ta. Amsawa ta yi cikin sakin fuska tana tambayar ta sunanta. Faɗa ta yi a nan ta ce, Umma, tunda na dawo kawo na soya, ke ki huta, don yau har tatar ma ke kika yi. Tashi Rabi ta yi ita kuma ta zauna. Safiya na tsaye har aka gama suyar awarar nan aka juya abu a bokitin nan Muntari ya ɗauka. Kuɗi ta ciro a jakar tana miƙa mata. Hannun tana rawa ta amsa tana zuba godiya. Ki daina min godiya. Ku yi tunanin me za ku yi. Zan ba wannan ɗan saurayin lambar wayata ya kawo miki, in kun yanke sai ki kira, amma don Allah kar kina ɗora mata talla. Ta faɗa tana nuna Hauwa. Alƙawari Rabi ta mata akan duk abin da ta ce shi za ta yi. Har ƙofar gida ta rako ta, sai da suka shiga gidan malam sannan Rabi ta dawo gida. Cikin rashin tsammani ta ji an kai wa kuɗin gwafta, amma kan a wabce Lubabatu ta warce ta tura a riga. Duk kallon su ta yi cikin mamaki. Lubabatu ta ce, amma baka da tausayi malam. Kai yanzu sai ka ƙwace kuɗin bayan arzikinta ya zo har gida ya same ta? Ai wallahi ko sisi baka ci a cikin kuɗin nan. Zo mu tafi Rabi. Ta kama hannun Rabi suka shige ɗakinta. Idanun Rabi har sun kawo ƙwalla. Wannan wace irin masifa ce mijinsu ke ciki? Mutum ya zama kamar kura, baya tunani ko tausayin kowa a rayuwarsa. Allah dai ya rufa asiri. Suna shiga gida da bokati aka fashe da dariya. Zulaiha ce ta taso. Sannu da zuwa yaya. Hararta ta yi. Kakar yaya, sannu da zuwa. Sosai Zulaiha ke dariya, ta san halin ta bata magana amma fa ta iya yaɓa baƙa in aka taɓo ta. Bokitin Muntari ya ajiye musu sannan ya juya zai fita. Har ana haɗa baki wajen kiransa tsakanin wadda suke tare da Sadiya da Bilkisu. Tsayawa ya kawai yana kallon su. Kowacce kuɗi ta ciro a jakarta ta miƙa masa. Ya girgiza kai alamar a'a. Umma ta ce, karɓi Muntari, ai ƴan uwanka ne. Karɓa yana godiya ya fito a gidan hannunsa fal da kuɗi. Gidan ya shige da gudu yana kiran Umma. Anty Ruƙayya ce ta kwaso musu farantai da robar yaji wanda ya ji haɗi. Habawa, kamar a filin break a makaranta haka aka yi. Ƙanƙara Umma ta ɗauko a firij, ta zo ta ɗauko lemun da suka kawo. Wasu manyan kofuna Umma ta sa, in ta cika da lemu sai ta faffasa ƙanƙara ta zuba. A nan dai suka baje suna ta dangwalar yaji. Suna Gama wucewa ya koma cikin hankalinsa. Suna gama wucewa ya koma cikin hankalinsa. Sai yake jin sakayau. A inda ya bar Badariya a nan ya same ta tana tsaye tana cika. Ba tare da ya kalle ta ba ya shige ɗakinsa. Bankaɗo labulen tayi ta shiga ɗakin. Sannu maci amana, macuci, munafiki. To ko me kaje kayo na sani, har da auren da kayi. Dan tsabar abin kunya ka auri 'yar cikin ka bayan ka gama latse ta gaban iyayenta. Wallahi an ji batur dai. Kuma ni Badariya na yi alƙawarin sai na maishe ku abin kwatance. Tana gama faɗa ta bankaɗe labulen ta fita. Ɗakinta ta wuce tana masifa mara ma'ana. 'Yan uwan nata ta kalla da suka baje a falon mai cike da ƙura. Ƙara haɗa rai tayi tace, ya ban ga kun ɗebo kayan ku ba? Ko cigaba da zama za ku yi a gidan? Wani kallon sheƙeƙe ƙanwar ta yi mata. Wallahi Anty Badariya baki da kara ko ta sile. Kenan yanzu korar mu kike ko me? Kamar yadda kika ji nan ku shirya ku koma gida. Zan yi yaƙi. Ai babu mai taya ni dama. Tashi suka yi saboda sun san ba mutunci ne da ita ba. Yanzu sai ta tara musu mutane. Ba tare da ɗaukar lokaci ba suka fito, ko sisi bata ba su ba tace su gaida gida. Yayar ko kallon ta bata yi ba ta tusa su a gaba suka wuce. Suna gama fita ta kulle gidan har da sakata sannan ta dawo ciki. A tsakar gida ta tsaya ta kama ƙugu. Masifa, salamu alaikum ta faɗa. Tunda ta fara masa magana a kai ko kallon inda take bai ba, dan bai manta azabar da ya sha ba. Wayarsa ya shiga nema a wata 'yar loka ya ganta nan ya ɗauko ta ba caji sai ya jona sannan ya kunna. Duk sakonninsa na nuni da an neme shi baya nan, amma an je wajen yaronsa an gama komai. Layin ya cire ya kwashi muhimman abubuwansa sannan ya kwashe ta ya mayar inda ya ɗauko. Ba wani jinkiri ya shiga kiran lambar Bilkisu da ya karɓa ɗazu. Sun gama cin awarsu sai ya ji ƙira. Bro ta gani sai ta yi murmushi ta ɗaga. Har ka fara kewar gida ne? Ɗan murmushi yayi. Ba kewar gida nake ba. Kewar kan gidan nake. Don Allah in baku wuce ba ki siya wa Ummi waya da sim. Ta faɗa min ni kuma na manta. To kar ka samu damuwa, zan siya mata. To, ya ce yana kashe wayar. Da yake yayi sallar la'asar nan haka sai kiran magariba ne ya fito da shi. Gidan ya kalla danƙam da hayaƙi. Da sauri ya fice don sai a cutu cikin wannan tarnaƙin. Ana kiran sallar magariba motocinsu na shigowa gidan. Ina sama inda Momi ta ce idan ba zan sauko ba ina zama a wajen. Ta riga ta ba wata matsayinta na PC sannan ta ce ana tsaida ranar jarrabawa a faɗa mata sai na je na yi. Don ta so na yi ne kamun na tare saboda ta faɗi hakan ne don ta san zan iya jarrabawar. Dariya na yi ganin suna fitowa a matar kamar sun je Nijar a mota. Saukowa ne na fito ina ta musu dariya. Kallo na Sadiya ta yi. Allah ya shirye ki Ummi. Sara mata na yi, Anty Sadiya kin ga Badariya? Dariya suka saka tana cewa ni kuwa na ga Badariya 'yar banza kamar akuyar ƙauye sai kishin masifa. Lalle nata kishin ya zama hauka. Madadin ki bincike me yasa yayi tafiya bai gaya miki ba sai ki fara masifa. Allah Ummi ai a kai ki ko yana samun salama. Matsowa na yi jikinta. To ki faɗa wa su Momi. Kallo na tayi, Allah ko? Ai dama na san kina tausayin shi, bari ba za ki ƙara wata a gidan nan ba. Jarrabawar ta ci ubanta kyayi a can. Dariya na fashe da shi. Ashe kin san kan zancen. Na sani mana, ke dai sha kuruminki. Bilkisu ce ta matso. Gulmar me ake yi ne? Kusa da ita na dawo na ce Anty Sadiya ce ta ce wai kin fiye gajarta. Zabura ta yi. Na ga na fi ta tsawo. Wallahi ƙarya kike. Na faɗa ina ɗaga hannaye na sama. Duk dariya suka yi. Sadiyan ta ce haka zaki je kina wa Badariya? Baki na cije, ai Badariya hauka zan jona mata dan ita bata san kishi ba. A sama ta gan shi. Zan wayar mata da kai akan kishi. Duk baki suka saka suna kallo na jin abin da nake faɗa wanda su ba lallai sun san kan abun ba. Ganin suna kallo na sai kunya ta kama ni na koma bayan Salaha. Na koma bayan Salaha Safiya. Cikin muka wuce na bi su can fat ɗinsu a falo suka baje suna zama. Na ce ai gara kowa yayi sallah a zo a huta. Bayan Allah da yake sun nutsu yanzu ba wadda ta yi musu nan suka wuce ɗakunan su. Ni ma bin su Aliya na yi. Duk muka yi sallar sannan muka fito. Bilkisu ce ta fito riƙe da hannun ‘yarta. Kusa da ni suka zauna ta miƙo min kwalin waya.
Gashi, inji mijinki. Daga zaunen na daka tsalle na miƙe na fara rawa madadin godiya. Duk dariya suka yi sannan na zauna. Na gode, Anty Bilkisu, yanzu ya zan da ita? To ki ciro ta mana, a kunne take ai. Caza da komai akwai a kwalin. Cirowa na yi kai na faɗa ina danna waya. Hatta layi akwai a ciki, shi yasa na miƙe da sauri. Dama na haddace numban yaya, bari na je na kira shi. Kafin su yi wani yunƙuri tuni na bar ɗakin. Duk wanda na haɗu da shi bana tanka masa. Saura ƙiris na yi awon ciki da umman su Aliya. Na lura kaucewa na yi ba tare da ko kallon ta ba. Bayana ta bi da kallo. Mahaukaciya. Cak na tsaya da fara hawa benen da nake yi. Na buɗe murya yadda za ta ji na ce, "Mai dattin ɗankwali ce mahaukaciya." Na wuce sama na barta. Abinka da wadda ba Hausa. Ganin ta kasan bata gane me nake nufi ba. Tana faɗin, "'Yar banza mara kunya, 'yar jaririya da ke amma kin wargaza min buri." Tana tafe tana mita har fat ɗin Abu.